أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ورضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 28 ga watan 12, 2024. Wannan ne karatun a wannan shekarar ko na ƙarshe. Sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa kuma a 25 za mu zo. Daidai da 27 ga watan 6, 1446. Salatul jama'a wal imama, sallar jam'i da kuma limanci. An sa mata sallar jama'a ne saboda taruwar tattaruwar mutane domin aiwatar da ibada. Amma malamai sun tafi akan cewa a wajiba ce. Amma da Malik da Abu Hanifa da Shafi'i suka ce sunna ce ba wajiba ba ce. Saboda zuwan hadisin gaba, hadisin da zai zo, da zai farkon hadisi na farko a wannan babin shine zai fayyace mana matsayin sallar jam'i. Kaga abu ne mataki uku: sallar jam'i a matakin kullum kullum, ko ita ce a zahar, la'asar, magriba, isha, asuba. Sai sallar jam'i a sati-sati shine sallar juma'a, ko sai sallar jam'i a matakin kullum kullum shine sallar idi guda biyu. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة. متفق عليه. ولهما عن أبي هريرة رضي الله عنه ب25 جزءا. وكذلك وكذا للبخاري عن أبي سعيد وقال درجة. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce salatul jama'ati, sallar jama'a, ma'ana sallar da aka yi ta a cikin jam'i, afdalu, tafi, min salatil fadhi, tafi sallar mutum ɗaya shi kaɗai a gida, bi 27 darajatan, daraja 27. Muttafaqun alayhi. ولهما من حديث أبي هريرة ب25 جزءا.
Juz'i 25. Wa kaza lil Bukhari an Abi Sa'id wa qala daraja. To a wannan hadisi, hukuncin da za mu fitar a wannan hadisi na farko shine sallah mutum ɗaya ije i sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? Sallar mutum ɗaya ta yi ko? Tunda an ce salatul fadli, kaga ya ta yi kenan. To amma tana da naƙasu, an fita ko? An fita daraja. Tunda sallar jam'i ta fita sau daraja 27. A wata riwayar 25, kaga kenan sallar ta yi. Shine a wani cikamakin hadisin ya ce, saboda idan mutum ya yi alwala, in ya wanke wannan gabar a kankare mazunubi, in ya wanke wannan gabar a kankare mazunubi, in ka wanke hannunka duk abin da ka iba na hannunka ya zube har ka gama. Sannan takunka zuwa masallaci, in ka taka taku ɗaya a kankare ma zunubi, in ka taka taku ɗaya a ɗaga ma daraja, har ka higa masallaci kai sallar nafila raka'a biyu, ka zauna ka jira ai sallah. Duk mutumin da yake jiran ai sallah a cikin sallah yake. To mu wannan falalar ce yanzu hedan ya hana mu mu same ta ko? Shine jiran sallah. Ka samu mutum a masallaci ya zauna shi kaɗai, kawai so yake ai sallah, jira yake ai sallah. Ya yi alwala, ya taho masallaci, ya zo ya yi sallah raka'a biyu, ya zauna, kawai jira yake ai sallah. To wani abu ne wanda yake ya ragu sosai a bainar jama'a ko?
Mutum ya zo zai jira ma a tsaye za ka gani kuma a bakin ƙofa yana
Eh, saboda ko da ma mutum ya yi alwala ba an tada sallah din, an kira sallah kai alwala, ba haka higo masallaci ba, gara ka zauna a wajen masallaci kana ji an tayar kuma ka higo da gudu. Kuma inda kuɗi ake raba fa, an dinga turere ne da kai, kai ne na farko. Da haka sahun gaba na rabon kuɗi da sahun gaba na sallah, wane ne aka fi hankoro?
Na rabon kuɗi.
Eh?
Na rabon kuɗi ya fi tara jama'a.
To, shi ya kamata? Ba shi ya kamata ba ko? Gaba-gaba a wajen neman kuɗi, mun fi yinsa a kan yin gaba-gaba wajen neman lada. Saboda yi ba ganinsa muke ba. Yanzu kama a Juma'a ne a ce duk mutumin da ya zo za a ba shi ladan ya yi sadaka da raƙumi. Inda raƙumin za a baka, akwai mutumin da ba zai zo Juma'a ba? Kullum mutane one time za su dinga zuwa masallaci. Ba wanda za a ce wai ya makara. To wannan hadisin ya ce 27, wannan ya ce 25. To ya za a yi a haɗa hadisan nan biyu? Wasu malamai suka ce in ya yi ta a masallaci, to yana da lada 27. Amma in suka yi jam'in ba a masallaci ba, to ya samu jam'i, sun yi jam'i amma suna da lada 25. Ba su kai ga masallaci ba ko?
A wajen masallaci.
Eh. Da haka da wanda ya kumbura da wanda ya rame, wanne ne za Wanne ne za a fi tausayawa?
Wanda ya rame.
Wannan ya kumbura, wannan ya rame. Wanne ne za a yi wa jajjabi?
Wanda ya rame.
To kaga wanda ya kumbura, kaga shine wanda ya samu daraja 25 ko 27 ko a masallaci. Wanda ya rame ba shine wanda Kaga kenan akwai sallah mai kiba, akwai kuma sallah mai ramammiya, guzuma kenan.
Wajen masallaci.
Akwai karsana, akwai guzuma. Karsana kaga ita ce kenan ƙoshashiya wacce ka samu sallah a masallaci, to ka samu karsana. In ko kai sallah a masallaci, ka samu guzuma. Ba ɓargo, ba kitse, ba mai. Ga taurin nama ko? To yanzu da haka za a yi, a ce in ka samu sallah a masallaci za a baka karsana, ƙaton bijimi mai takawa da ƙyar saboda ƙiba. In kai sallah kai kaɗai a gida kuma wata ramammiya za a baka, tsohuwar guzuma za a ɗauka a baka. Akwai wanda zai yadda? Ko da sallar ta same ka a gida, ba za ka bai kwara ka ta masallaci kai. Ko da an idar, kwara ka zo masallaci. In ya so in kai ka nema alfarma ka ce ka kai ma a masallacin kai. To da haka kenan sallah a jam'i ta zama sunna ko wajibi? In ka same ta a jam'i ta cika, in baka same ta a jam'i ba ta rabu. To jam'i me za wani matsayin za bai? Eh, za a bai matsayin sunna ne ko farilla? Amma ku riƙe wannan guda ɗaya, cewa idan ka samu sallah a masallaci na jam'i, ka samu daraja 27. Idan kuma ka samu a gida, ka samu darajar ɗayan ta samu ne ko ba ta samu? Ba tabbas ko? Ɗayar ma ba tabbas. To kaga kenan an samu naƙasu ko? To za mu ji hadisi na biyu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, laqad hamamtu, annabi ya ce na himmatu, na yi himma, an amura bis salati, na sa a kira sallah, fayi uzanu laha, fayi azina laha ko ai ma ai kiran sallah ɗin. Summa amura rajulan fa umman nas, sannan na ce da wani ya je ilimanci mutane. Annabi ya rantse ko? Ya ce ya yi yunƙuri. Na tsallake ko? Laƙad hamamtu an amura bi hatabin, na so a ce na sa fayi huta ɗabu, na sa a je a samo ice a tara shi. Fayi huta ɗabu shi ne a tara shi, amma bil fataha ne na ce fayi huta ɗabu, yi huta ɗaba ne, fayi huta ɗaba bin nasu ko a tara itace. In an tara icen, thumma amura bis salati, sannan na ba da dama Fa yu'azzinu laha, a kira sallah. Thumma amara rajulan fa ya umman nas, sannan na umarci wani mutane ya ja mutane sallah. Thumma ukhalifu ila rijalin, sannan na je gidajen mutanen la yashhaduna salata, wanda ba su halarci sallah ba. Duk abin da aka ce ukhalifu shine mutumin da ka rasa shi ka tafi gurinsa, ma'ana baka gan shi ba sai ka tafi inda yake, shine ukhalifu. Ka rasa shi sai ka tafi gidansa. An gane ko? Fa uharriqa alaihim buyutahum, na ƙone musu gidajensu. Kaji abin da annabi ya ce. Ya yi wannan yunƙurin ya je ya ƙone wa mutane gida, to amma bai ba, wanda ba su halarci sallah ba. To na farko kaga a istinbadin da za ka shi ne, abu na farko shine za mu tabbatar da cewa sallah a cikin jama'a farilla ce. Wanda ya bar sallah da babu uzuri to ya cancanta a mar uquba. An gane ko? To amma ƙa'idar shari'a shine dar'il mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Idan yanzu mutumin da bai je masallaci sallah ba aka je za a ƙone mar gida, to hi kaɗai ne a gidan da matansa da yara, su kuma jam'i ba wajibi ba ne a kansu. Kaga an ƙone gida an cutar da su, kaga horon kenan ba hi kaɗai aka ɗauka, ba hi kaɗai aka ɗauki horon a kansa ba, an ɗauki horo ne akan wanda bai cancanta ba. To wannan hukuncin sai a janye shi kenan, ba za a yi ba. Na haka annabi bai ba, saboda waɗanda za a samu a gidan a ƙone gidan mata ne da yara ƙanana, su kuma jami'i bai jaba kansu ba. Shi kuma katakoran kaga in an ƙone gidan dai ba shi kaɗai zai asara ba ko? Sannan ya halatta a yi uquba kenan da lalata dukiyar mutum. Kaga shi wanda bai halarci sallah bayan yunƙurin aje a lalata ma dukiyarsa ko? Sannan kuma kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi yunƙuri ya sa a kira sallah, wani ya ja sallah, sannan kuma shi ba za a yi sallar da shi ba, da shi da wasu mutane ba za su yi sallar ba, sai su tafi yin wannan aikin. An gane ku? Kenan maslaha takan sa a bar jam'i a yi wata maslaha ta addini ko? Ko ba ka ba ne ba? Kaga Annabi sallallahu alaihi ya ce zai tafi bayan an tada sallah, saboda su wayannan mutanen kaga ba za ka yi wa mutum uzuri ba. Za ka yi mutum uzuri idan aka tafi aka je aka same aka ga ai ba a tada sallah ba, aka ce me kake a gida, ya ce ai ba a tayar ba, kaga yana da uzuri ko? To amma ga shi can ana sallah, ko ba haka ba ne? Shi kuma annabi ya taho da mutane. Kenan maslaha za ta sa ai yana yin jam'i ko kuma ku tafi wani aiki, ko ba haka ba ne?
Tsaron babura ko?
Yawwa, eh.
Saboda wani mugaye.
Kaga su ma ga his an tada sallah ɗin, amma kuma sun tafi wani aikin, ko ba haka ba ne? Ya halatta kenan ko? To duk da ma dai Annabi sallallahu alaihi bai je ya ƙone din ba, amma an yi yunƙurin hakan. To kaga wannan ya nuna cewa jam'i wajibi ne, za a iya ƙone gidan mutum akan bai je jam'i ba. Duk da ba a yi ba, wannan hukuncin ba a zartar da shi ba, don haka yanzu ba zai zama hukunci ba ko? An gane ko? Wallazi nafsi biyadihi, ya ce na rantsa da wanda raina yake hannunsa. Law ya'lamu ahaduhum, da ɗayansu ya san cewa annahu yajidu arqan saminan, zai samu arqan ƙashi, ƙahin miya kenan.
Tsoka a jiki.
A yin kaji an ce ƙahin miya, to an rage matsoka ne. Duk ƙashin da aka rage matsoka ya zama ƙahin miya ko? An rage matsoka amma an bar 'yan tsokoki a jikin ƙashin.
Na'am.
Shi ne yauwa za a samu na gaggahi ne arkan. Da za a samu wani ƙashi da tsoka mai mai a jiki, to da za su gangaro, tunda akwai waku ko?
Akwai dambe.
Kasan duk abin da aka ce fa, in dai aka duk abin da ake, in dai aka zo kan abinci, to mutumin yanzu baya wasa.
Ba a wasa. Ba Abuja an kashe mutane suka mutu a garin karɓar
A garin karɓar abinci suka yi ta mutuwa ba.
Da Kirsimeti ba.
Wa mirmamataini, mirmamataini. Shi ko mirmamataini shine ƙashin haƙarƙari. Ƙashin da yake tsakanin wannan haƙarƙari da wannan haƙarƙari shine mirmamataini. Naman nan da ba naman da yake jikin ƙashin haƙarƙari. Eh.
Wancan mahauci ne, ya san komai.
Eh, eh?
Mahauci ne.
Ya sunansa?
A shi ya san.
Yawwa, tsakanin ƙahi da ƙahi ba? Yawwa, akwai nama mai sauka ba? To shine mirmamatai. To in ya san zai samu irin wannan nama, ka san shi naman, wannan naman na haƙarƙari, in dai ba ya ɗahe aka yi ba, in dai ba ya ɗahe aka yi ba, to yana da mai ko? Ya ce hasanataini masu kyau la shahidal isha, da ya halarci sallar isha. Muttafaqun alaihi wa lafadhu lil Bukhari, lafadhu na Bukhari ne. An gane ko? Da ɗayan siyasan zai sami ‘yan tsokoki da ya je. Amma tun da ya san ba zai samu ba ya kwancensa ko? Da ya san zai samu zai je, amma tun da ya san ba zai samu ba zai je ba. To yanzu a zo a ce mutum an kira sallar isha, kana zaune ba abin da kake, ba gona ake zuwa ba, ba ka da uzuri, babu sallar da ba a da uzurinta in zuwanta kamar sallar isha. A ce baka je ba an yi sallar isha da kai, to me kake? Duk inda kake dai, ko a kwance kake, ko a zaune kake, ko a tafa kake, amma dai ka taso daga aiki, amma saboda lalacewa a ce baka samu damar sallar isha ba.
To bai halatta ba kenan ko? Da haka idan aka ce an kira sallar isha amma baka samu ka je ba, ko bacci kake yi, ko hira kuke yi, ko abinci kake ci, kuma babu sallar da aka rena ta kamar la'asar. Duk masallatan karkarar nan ya ga ko na birnin ma ya ga ba sa cika da la'asar. Eh? Sai ka rasa ina mutane suke zuwa. Amma a zahar kowane guri za ga an cika hiddam, kowane masallaci za ga an cika hiddam. Saboda ni masallaci na idan aka ce inda a zahar ne, musamman yanzu kaman ran Asabar, ma'aikata duk suna nan, sai ka kaman juma'a ce, ya cika dam har waje. Amma kuma la'asar tana zuwa ya karasa, ya ka nemi inda aka kai mutanen ka rasa. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama athqalu as-salati ala al-munafiqina salatul isha'i. Yace sallar da tafi kowace ga munafiki ita ce sallar isha. Tafi wahalar da munafiki. Sallar da tafi kowace nauyi akan munafiki ita ce salatul isha'i wa salatul fajri, da kuma sallar asuba. Sallar isha da sallar asuba. Walau ya'lamuna ma fihima la'atawhuma walau habwan. Da sun san abin da ke tattare da waɗannan salloli na sallar isha'i da sallar asuba, to walau ya'lamuna ma fihima la'atawhuma, da sun je wa sallolin nan walau habwan, ko da da rarrafe ne. Walau kana habwan, ko da rarrafe, kamar yadda yaro yake rarrafe, da ka rarrafo ka zo. To yanzu da a ce mutum kuɗin ake bayarwa, wani da rarrafan zai taho, da rarrafan. To muna rabon irin kayan marayun nan, wani a baro ma ake ɗauko shi, a baro.
Za a turo shi.
Za a ture.
Ya tuwo karɓa.
Amma ba za a kai ba, ba za a kai masallaci da abaran ba.
Ta za a yi ba da lafiya ne.
Amma a baro za a ɗauko a kawo shi, a ba shi sadakar ta ya koma ku. To da sun san abin da ke ciki, da sun je ko da jan ciki sun je, ko da rarrafe. Wa anhu qala, wannan hujja ce ta uku akan sallah a cikin jam'i ko? Na farko, sallah a cikin jam'i tana ƙara ƙiba ko? Ko ba haka ba ne ba? Amma sallar mutum ɗaya a gidansu, to wannan ta gama da mai ƙanjamau ce ko? Ƙanjamau ne ya kama ta, tunda ramammiya ce. Amma sallah mai kumari mai ƙiba ita ce sallar da aka yi ta a jami'i, ita ce za a sami daraja 27. Kai kuma an karɓa ma ɗaya ce ko? In ta karɓi kenan.
Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya so ya ƙone gidan wanda ba sa zuwa sallah. To kaga akan abin da za a ƙone ma gida, ai wannan abin da baka yi ba ba ƙarami ba ne. Kaga hujja ce ta biyu na cewa sallar jam'i wajibi ce ko sunna ce ko? Kuma Annabi sallallahu alaihi ya ce da a ce mutum ya san zai samu tsoka da ya je, amma sakacin mutane ya sa ba sa zuwa. To hujja ta uku kuma shine da ka san abin da ke cikin sallar isha da asuba, da mutum ya zo ko da rarrafe ne, abin da za ka je da rarrafe ai ba ƙarami ba ne. Sai na huɗu, wa anhu qala ata nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama a'ama, wani makaho ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, rajulun a'ama, an ce Ibn Ummi Maktum ne, shine ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yana da ɗan jagora. Shi yana da ɗan jagora. Ai ba shi da ɗan jagora kai. Faƙala ya ce, ya Rasulallah, innahu laysa li qa'idun yaquduni ila almasjid, ba ni da ɗan jagoran da zai kawo ni masallaci. Farakkasa lahu, sai masa soci ya ce, a je kaka dinga yin sallah a gida. Falamma walla da'ahu, lokacin da ya juya sai ya kira shi. Faƙala hal tasma'un nida bisala, kana jin kiran sallah? Qala na'am, ya ce eh ina ji. Qala fa ajib, ya ce to he ka amsa kuwa, ka amsa kira, ya zama jazama.
Ma'ana ya zo dai.
Ya zo ka amsa kira sai ka zo masallaci dole. Don ka kalli wannan hadisi sai ka kalli hadisin Itban ibn Malik, wanda ya zo wajen Annabi ya ce, ya Rasulullahi, ni a masallacin mutan garinmu ni ne jagora, ni nake musallatu, amma in caɓi ya zo ba ni ɗan jagora, ga kuma idona ba na gani, in ta faɗawa cikin lema. Wannan yana da uzuri ko bai da uzuri? Amma wancan shi iya makanta ce, babu caɓin ko babu ruwa a hanyarsa. Da haka wannan sai Annabi ya ce he ka amsa kira. Wancan kuma sai Annabi ya ce mu je gidan ka nuna min inda za ka yi sallah. Sai ya je Annabi ya buɗe mar masallaci a gidansa yake sallah. Shi Itban bin Malik shi ta ya ce baya gani amma kuma ga caɓi, bai san kuma ina zai taka ba. Sai Annabi ya ce to zauna a gida, zan zo ka nuna min inda za ka yi sallah, in buɗe ma masallacin ka ci gaba da sallah. Kuma Annabi ya je buɗe masallacin a gidansa yake sallah a gidansa. Shi kuma ne ya ce kana jin kiran sallah? Ya ce ina jin kiran sallah. Ya ce to ka amsa kira. Mai wahayi a kusa da masallaci yake ba shi da waccan matsalar ko zai iya rarrafowa, saboda hi makaho kafin ya makance in ya san guri, in ya makance zai iya zuwa gun, ko ya san ya zo guri kaza, ya san ya zo guri kaza, ko kuma yawan bi zai iya ganewa hanya, zai iya ganewa hanyar masallaci. Ba akwai wani makaho nan ba shi da ɗan jagora amma har dutse yake zuwa, ko yana zuwa nan, ko na nan haka kowa kwance yake.
A ni ne.
To ba da ɗan jagora.
Mun tafi tare magani a tsakiyar titi yana tafiya a tsakiyar hanya.
To Allah ya kiyaye.
To kaga wannan akwai matsala. Tsakiyar hanya, wallahi tsakiyar hanya na kaya wannan kenan kenan.
Shi ne aka ba da kuɗin Buhari nan. Da aka ba da kuɗin Buhari wanda ake bayarwa ɗan nan, 20,000 aka bashi tun lokacin da ake bayarwa. Ana bashi daidai dab da magariba. Wanda ya ga an bashi ɗin, ya ce da mai babur ya kawo shi masallacin Malam Basiru can masallaci na. To shi ma wannan wanda shi mutumin nan ya karɓi kuɗin a gabansa yana masallacin, shi ma ya zo sallah. Yana tashi sai ya ce, jama'a, irin bayanin nan da yake, jama'a a taimaka mini, ba ni da abinci yanzu haka ma bahi ake bina wajen jaka 13. Ba ni da cinye, ba ni da gobe, ba ni da koko da 20,000 fa aka tara.
Kuma rana aka bashi 20,000. Ya karɓi 20K.
Eh, ya karɓi 20,000 ga ta nan ɗinsa. Amma ya ce bai da kokon, a taimaka masa. Bahi ake masa ma jaka 13 ake masa bahi. Mutane suka yi ta taimaka masa. Sai wani ya zo yake ga mai ce, malam, kaga mutumin nan yanzu nan ya karɓi kuɗi 20,000 ɗinsa ya sa a aljihu. Kaji kuma yanzu na zo na tadda ya ce bai da koko. To ai bara ce aka mai da ita sana'a. Ko ka bahi ma kuma zuwa zai ce bahi da koko, ko ina ya je bahi da koko. Ya zo ya ce mun, malam, da Allah ka sa baki a gyara mun ɗakina da ni da ɗakina da iyalina. Yan ce to shi kenan. Zan yi magana. Na tambayi ɗan garinsa na ce da Allah mutumin nan ka je ka duba mun ɗakin matarsa. Ɗakin matarsa. Abin da zai ci ka zo ka gaya mun. Ya ce wanne? Na kwatanta mara, ya ce ai bai da mace. Mu ya ce ɗakin matarsa za a gyara masa. Ce gaskiya bai da mace. Dama ya daɗe ya yi shekara da shekaru ma ba yana can inda yake, ya tafi wani gari can neman kuɗi shekara da shekaru. Sai da ya tsufa kuma ya dawo. Kuma ya zo ya ce ya bayi gadonsa kuma aka ware mar inda yake.
Yake cewa iyalinsa.
Eh, ya ce iyalinsa. Ya ce ‘yarsa ce dai guda ɗaya, duk abin da ya samu ita yake kaiwa. To na ce to a tun da ya ce ɗakin matarsa kaga sai mu hiru mu ƙyale shi.
Ba ɗakin sa ba. Ɗakin sa ya ce kaga.
Rawahu Muslim. Muslim ya fidda shi. To kaga in dai ka ji kiran sallah ya halatta ka zauna? Eh? Shaiɗan ne, wato tun da can shaiɗan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kaga an yi kiran sallah, to ana kiran sallah shaiɗan yake fita a guje. Ko? Ana kiran sallah shaiɗan zai fita a guje. To bayan an yi kiran sallah fa an idar, to da shaiɗan baya riga mutane dawowa masallaci, zuwa masallaci. Sai sun riga ya zuwa. To amma yanzu shi shaiɗan ɗin ya zo ma mutanen ba su zo ba.
Kaga dole ya zo ya hana su shigowa.
Dole ya kama guri kafin su.
Sai tare guri kuma ya hana su zuwa.
In an tada iƙama, shaiɗan guduwa yake. In an dawo, an gama iƙama kuma ya dawo masallaci.
Amma sai ya je dawo.
To amma sai ya je ya dawo kuma ya tarar duk mutanen ba su zo ba. Wanda zai yi wa wasu wasan ma ya jira su a masallaci. Ba su za su jira shi ba.
Shi yasa ake so a cika sahun gaba.
Eh?
Da shi yasa ake so a ga sahun
Yawwa, in aka ce sahun gaba ya cika daidai, aka yi iƙama kafin ya zo, kaga ba guri kenan. Ba zai ratso mana ba. To amma dama ya batar da mutum uku. Kaga shi ma a sahun gaban yake.
Dole.
Shi ma yana da guri.
Dole ya wulaƙanci.
Dole ya wulaƙanci. To amma yanzu in ka zo ka tarar sahun gaba kafin a tada sallah, sahun gaba ya cika cif. An yi rub da shi, ba dama ya ratso. Dama shi ɗan yana higowa ne, yana shiga da fice ne ta tsakanin sahu. To an cika sahun gaba cif, Na baya ma cif, kaga hidan ya samu na kasu kenan, ba zai samu damar higowa ba. To amma ya zo an tara sallah, sahun gaba bai cika ba, kaga shi ma yana sahu.
Ya kare.
Har liman ɗin ma zai taɓa.
Kaga har liman ɗin ma zai taɓa. Rawahu Muslim. Muslim ya fidda wannan hadisi. To kaga wancan ya ce in dai ka ji kiran sallah ka taho, to kuma ba mu ji wanda ya ji kiran sallar ya ƙi zuwa ba.
Ya ji bai je ba.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سمع النداء فلم يأت. Wanda ya ji kiran sallah bai zo ba, bai je masallacin ba, ya ji bai je ba, fala salata lahu, bai da sallah. Wanda ya ji kiran sallah amma bai tahi ya tafi masallaci ba, to bai da sallah. Illa min uzurin, sai dai uzuri. In kana da uzuri, rashin lafiya uzuri ne ko? Bacci uzuri ne, cin abinci uzuri ne ko?
Amma banda kasuwa.
Eh?
Ta yi banda kasuwa.
Eh, gaskiya ne. Kasuwa dole a rufe ta a tafi masallaci. To yanzu waɗanda ba sa zuwa masallaci, me yake hana su zuwa? Sanyi uzuri ne?
A'a.
Malam, ganda ce.
Eh, sanyi ba uzuri ba ne, ko kuwa?
Ba sanyi ba ne malam, ganda ce.
Ganda ce, gaskiya ne.
Dan da asuba masallacin ne ya fi cika in dai ba Juma'a ba.
Eh?
Wannan masallacin da asuba shi ne lokacin da ya fi cika in dai ba ranar Juma'a ba.
Shi wannan masallacin?
Wannan ba. Ba zai taɓa baka sha'awa ba in ka zo da asuba. Tun daga zafi har zuwa yanzu lokacin sanyi. In dai ka zo da asuba lokacin zai baka sha'awa.
Ai kuma baka sani ba. Mu ma can da sanyi masallacin ya fi cika.
Ai malam, da sanyi ne gajiya ake da bacci.
A shi da zafi dama, da zafin baka samu kai baccin kirki ba.
Ciwon jiki.
Ga sauro, ga zafi, sai da asuba wata iska mai daɗi in ta koro, sai kaga ta kore ma mamu.
Sauran take korewa ta kawo ma bacci.
Yawwa, baka samu kai baccin kirki ba, amma dab da asuba in wata iska ta sansano ka, sai ka ji gaba ɗaya ta kore, ta kore mamu. Ba a samun masu halarta da yawa da lokacin zafi, amma zuwa lokacin sanyi ka gaji da baccin, sanyin ma ya ihe ka.
Ba ta saka.
To idan mutum da sanyi yanzu sai janaba ta same ka, ka tashi ka ebi ruwan randa ka zuba a hannunka, ka ji kau, kuma ga a buta babu, to ya za ka yi? Za ka koma gado, ko za ka yi kamar nan kai kundin bala ka watsa ruwan a jikinka ka dinga karkarwa, ko kuwa me za ka yi?
Ai
Ya yi taimama? Kuma in kai taimama mutane suka kalli fuskar ka suka ganka busu-busu.
Sai ka dai maka goge. Malam, wani masallaci irin wannan mai hasken
Yawwa, mai haske ba ana Kallon ka aka ganka ɗan nuku-nuku an san mai kai.
Ya zan yi daga baya baya.
Sai dai in ka samu an gici ka ɗan gogoge ko? Ka gogoge fuskar taka. To taimama za a yi, a yi sallah ko haƙura za a yi in an ɗumama ruwan a yi?
A taimama da kan sahu, kan lokacin sallah ya fice.
In to in kai taimama za ka iya zuwa masallaci? Ko ba za ka iya zuwa ba? Ko zai zauna a gida ne ya taimama ya zauna a gida? Shin rahin tsarki uzuri ne? Eh? Ba uzuri ba ne. Rahin baka da tsarki ba uzuri ba ne.
Malam, a wani littafi ne aka ce ba za ka iya tafiya da ita ba.
Ba ka iya tafiya.
Taimama, yawwa, taimama sai dai ka sadar da ita abun da ka yi ta. Yawwa, kuma sai dai ka yi ta abun da ka yi ta, a nan za ka yi ta.
Haka suka ce ko? Amma haka ai Allah Maɗaukakin sarki da ya ce a taimama ɗin bai ce kar a je ko ina da ita ba ko? Bai ce ba za ka yi. Su a lokacin da suka yi littafin yi ɗin, masallatansu ba daɓe ba burji, direre ne. Za ka iya zuwa cikin masallaci, to kuma ka ga bai ka shigo cikin masallaci da janaba, gara aika taimama daga waje ko? To ko da ma misali su kaga lokacinsu da rairayi, za ka iya zuwa kan sahu ka buga ƙasa ka taimama. To mu kuma yanzu fa? Kaga ba rairayi, tayil ne a masallacin. Kaga ana masallacin ba za ka yi buga ƙasa ka taimama. Kuma ya za a yi mutane su suna masallaci su ganka a waje kana sallah? Me ya same ka? Kaga kanka ɗaya? To Allah ya samu dace. Tsaya nan? Abin da muka faɗa daidai Allah ya lada. Wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Na'am.
Wannan muka yi wannan da shi, malam, har yanzu dai muna ɗan yin jayayya da shi akan wai idan mutum ya ba zai iya yin wanka ba, janaba ta same shi, wai idan zai iya yin alwala, wai sai ya alwala ya taho masallaci. Ni kuma na ce masa a'a, ni dai gaskiya ban taɓa jin an faɗa haka ba. Sai dai mutum ya yi taimama tunda ba zai iya yin wanka ba.
Ai irin wannan ba haka za ka ce mar ba. Ai ba za ka ce mar ba haka ba. Sai ka ce mar wa ya gaya mar? A ina ka samu?
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne ba? A wani littafin ka samu, wani malamin ne ya gaya ma, mu je mu tambaye shi ko baka tambayo daidai ba.
Gaskiya.
Amma ka taɓa ganin mutum ya yi janaba ya yi alwala? To me ka alwalarta?
Ai ba ta ma hau ba.
Ba ta ma hau ba, bare ta gangare.
Ba ta ɗauru ba.
Naka in haka yake yi, ka je ce taimaka malamin nasa, ina jin bai fahimce shi ba.
Shi dai kawai ya kawo.
A'a, wannan fa kawai ba wani zancen, ba wani hujja.
Hadisin da Sayyidina Umar ya kawo. Wai wanda yake tambayar, ina ga ko shi ne wanda ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wai in zai kwanta barci yana da janaba zai iya yin alwala. Shi kuma yi ne kawai ya kawo wannan, ya kawo hujja ne.
Sai ya sallah da ita? Allah ya rufa asiri.
Wannan alwalar bacci ce.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.